Fa wallahi na zo ne mu yi wasan balan-balan, wallahi kuma sai mun yi.
Eh?
Sai mun yi.
Wasan balan-balan?
Eh.
Ban Ummi, da daddaren nan zaki zo ki ce wani kin zo mu wasan balan-balan?
To wahala ne da wasan balan-balan ɗin? Haka fa ake yi da shi.
To maimakon ki yi a gida mana, ko ki bari sai da safe ko da rana. Sai mu haɗu a waje. Na ce ma ki daina shigowa ɗaki.
To a waje in ya je ya fashe ba ga ɗaki nan ba?
Ha! Na ce ki daina shigowa ɗaki na, ko ban ga miki ba.
To ba ga shi a bakin ƙofa na tsaya haka.
To amma ƙarfe 10 dare me zai kawo ki yanzu?
To waye ma ya gani na zo? Ba wanda ya san na zo.
To sai wani ya ganki yayi ya san kin zo, ke mace ce ba za ki kare mutuncin kanki ba?
Kawai duk na zo gunka?
Eh?
Kawai duk na zo gunka ban kare mutunci ba ne da na zo yanzu.
A'a, ba haka ba ne, bai kamata a ce kina mace balagaggiya ba kina zuwa ɗakin saurayi.
Ban zo da rana ba. A'a, lallai. Wallahi ni na siyo ne tun shekaran jiya.
Yanzu mu je na mai da ke gida.
Mu dai yi wasan kafin na tafi gida tunda dai na
Ko wasan ba wasan da za mu yi, mu je mai da ke gida.
Wallahi ni ba inda zan je.
Me?
Zan tsaya a nan har gari ya waye.
Gida ba in aka neme ki ba ki ce me?
To ba sai in ce musu na zo ba ne mu yi wasa, ka ce ba za mu yi ba, shine na tsaya gari ya waye.
Yanzu ke sai ki ga yamma gida kin je ɗakin saurayin ki ku yi wasa gari ya waye.
To ba ai kowa ya san ka a gidanmu.
Kowa san ni kuma shi ne zaki shafa min bakin fenti, Ummi. Dan Allah dan Annabi mu je mai da ke gida saboda karnuka a hanya.
Ta ni ina tsoron karnuka, ba inda zan je.
To kuma kika ke to kika zo?
To ai ba sa nan nan.
To mu je lallaba mai da ke, Allah zai kare. Ha, wai me yake nufi?
Ai tun da na zo wallahi sai.
Kai Sunusi.
A da Allah tsaya. Duk yanda aka yi da jaki sai ya ci kara.
Na me?
To kai ni ba wani ɓoye-ɓoye, kawai na ganka ne kamun ina son ka, so nake mu je ɗaki na.
Eh?
Eh.
Ɗaki kamar ya? Ban gane ba.
Baka gane ba? Wannan bai ka mana.
Eh.
Wai ka san nan Kaduna ko kuma zuwa dai kawai ka yi?
Ɗan Kaduna ne ni mana, me ya faru?
A'a wala, a Kaduna ma a ƙauye kake.
Na me?
Ta ya za a yi gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka kamar an cuka sa masa dusa, baka da wayewa kwata-kwata?
Wala ban fahimci me yake nufi.
To ma uban waye ya baka dama ka fito daga cikin gidan ka zo kama haya a nan? San baka waye ba.
Karatu nake yi mana. Karatu nake
Sai ka zauna a gida ka yi karatun ai.
Ha, to yanzu me ya faru wai? Ni Eh?
Dala ba ni kuɗi. Matsiyaci.
Kika ce kin bani 10,000.
Ba zan bayar ba. Duk na halakai gaba ɗaya dusa ne a cikin kanka.
Dan ban kashe miki kyankyaso ba shikenan?
Baka da fahimta. Eh.
Na ce ga Sunusi can yaro.
Na ce ba zai kashe min ba. In za ka kashe min naira 40,000 ba za ka tashi da shi yau. Kai ba sana'an komai kake yi ba.
Wannan wani irin kyankyaso ne haka?
Sai mun ji za ka lake kyankyason.
Wallahi har na yi budget da kuɗin nan.
Ai wallahi makoci, in ma abinci za ka ci da shi dai ka mutu da yunwa, muddin ba za ka zo ka je ka kashe min kyankyason nan ba. Wallahi ba zan bayar ba. Naira 40,000 fa zan baka, ga 10 zan ƙara ma 30.
In je in kashe kyankyaso.
Kowa ban kalli mutanen unguwan ba ne da mutanen cikin gidanmu, ban neme su da arziki ba sai kai. Kai kuma za ka ɓata min rai.
Ina kashe miki kyankyaso shikenan.
Shikenan.
To mu je.
A'a, kai ai waye ne makoci?
Yawwa, to mu je, kyankyaso ne.
Eh, kyankyaso ne.
Ina kashe miki shi shikenan.
Shikenan.
Kyankyaso.
Hankali na ya kwanta, kana kashe min shi wallahi.
Kyankyasan.
Eh.
To mu je.
Yawwa makoci.
Ina kashe miki shi shikenan.
Shikenan wallahi makoci. Kwanciyar hankali, kana kashe min shi.